Maraba, ina muku marhabin, ina muku jaɓɓama. Kun san akwai alaƙa tsakanin Hausa da Larabci. Wannan shi ya ƙara ƙarfafa alaƙa tsakanin Kano da kuma ƙasar Sudan. Wannan idan mun duba tarihi, addinin Musulunci ya haɗa mu tun sanda ake zuwa haji a ƙasa, mutane suke tafiya daga nan Kano a bi ta Sudan, a bi ta Afirka ta Tsakiya. Garin dawowa waɗansu sun zauna a waɗannan ƙasashe dindindin. Shi yasa ma yanzu kusan 10% na al'ummar Sudan suna jin Hausa. Akwai wanda suke jin Hausa sun tsaya zaɓe a Sudan, sun ci zaɓe a Sudan. Saboda haka wannan ya nuna babbar alaƙa. Kuma idan an duba wannan makaranta ta ta koyon addinin Musulunci, wato School for Arabic Studies, ainihin shugabanninta mutanen Sudan ne. Kuma manya-manyan malamai Najeriya, musamman Arewa, sun yi wannan makaranta. Kuma muna da yara da yawa a yanzu a ƙasar Sudan wanda suke karatu, kuma in Allah ya yarda za mu ci gaba da taimaka masu har su kammala karatunsu. Saboda haka wannan sabon ƙungiya da aka fito da ita ta dangantaka tsakanin Sudan da Najeriya, domin tabbata wannan wani sabon yunkuri ne na farfado da wannan dangantaka ya zama na a aiwace, kuma gwamnatin jihar Kano na goyon bayan wannan wato ƙungiya. Shi sa nake roƙonsu a lokacin da suka samu takardarsu ta yarjejeniya a Corporate Affairs Commission su kawo mana wannan takarda, kuma mu zauna mu ga yadda za mu inganta harkokin wannan ƙungiya. Saboda haka consul na Sudan da kuma consul na Pakistan, to mun gode wa maka ƙwarai da gaske. Kai dama ɗan Kano ne, baka da wani guri wanda ya fi Kano yanzu, kuma gidanku sananne ne a Kano. Allah kuma ya ji kan mai gidan naku. To jama'a, da wannan takaitaccen labari bayani nake kaddamar da wannan ƙungiya. Allah ya sa mata albarka. Allah kuma ya ba ta ƙarko da nagarta da tabbatar da dangantaka mai alheri. To jama'a, assalamu alaikum.
Alhamdulillah, Your Excellency, ladies and gentlemen, we have come to the end of this very important and historic occasion. We now end the program with a prayer. It is my honor, Excellency, to invite Alhaji Habibu Sani Mailemo for the closing prayer.